Kuma tso yau ma ga wani sirri. Ko ka san cewa za ka iya samun lauya kyauta ya maka case tun daga farko har ƙarshe idan baka da halin ɗaukar lauya? Da yawa wasu suna shiga damuwa, musamman a criminal cases, cases na tuhuma da aka samu, ba su da halin da za su ɗauki lauya, kuma ga shi abin ya hau kansu ba yadda suka iya. To akwai wata hukuma da ake kira Legal Aid Council. Wannan hukuma ta Legal Aid Council tana tallafawa, ko kuma an ƙirƙire ta ne ma don irin wannan ga mutanen da samun su bai kai minimum wage na ƙasa ba. A da mun sani cewa minimum wage 30,000, yanzu kuma 70. In samun ka a wata bai kai wannan ba, to kana daga cikin wanda ka cancanta ka applying. Za ka je ka nemi form a ofishin su, yawanci ofishin su yana Federal Secretariat ne. Ka je ka nemi office ɗin Legal Aid Council su baka form ka cika domin su duba, in sun ga ka cancanta sai su baka wannan lauya da zai zo ya maka case har kyauta. Haka wasu ofisoshi na lauyoyi sukan iya providing wannan pro bono service na ga mutanen da ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar lauya. Haka ma akwai irin hukumar human rights, su ma idan kana da case ya shafi hakkin ɗan bil'adam, sukan iya neman lauya su baka su ya je ya tallafa maka a cases ɗinka. So da fatan da ku amfanuwa ko da ku amfana da irin waɗannan damammaki da yake da shi. Yawanci ko a prison kake, yawanci akan ba wa prisoners, prison service su iya riƙe waɗannan form da za su iya ba wa mutane. So amma kuma ba kowa ne yake iya samun wannan dama ba. Da fatan da ku amfana da wannan bidiyo, sannan ku yi sharing ga 'yan uwanku domin su ma su samu wannan ilimi, su san yadda za su yi su taimaka wa kansu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Barista Bashir, ku yi share.